Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, sannunku da wannan lokaci. Kamar yadda kuka ji a shirinmu na gaba, Dattijo Alhaji Abu Gidado ya koro mana bayani abin da ya shafi rayuwar shi, karatu da kuma fara aiki, har muka kai gaba inda yake maganar aiki ya kai shi Kano. A yanzu za mu ji daga nan ina al'amarin ya tafi. Ranka ya daɗe, daga Kano kuma a lokacin da aka maida ka Kano, me ya faru?
Well, kamar da na ce ma ina Kano, sannan sai aka ce mukami na senior sales representative, diba duk al'amuran kamfani na sai da mai a nan Kano area office kenan. Abin da na yi a Kano kenan. Kuma abin da ya sa can Kaduna kamar wurin mulki ne, ba abin nan. Kano ko Kasuwa.
kasuwanci.
Motoci ne da inda za ka je ka sai da mai da kaza duk. Mu a lokacin har da daddare tashoshin mai muke bi mu ga su wane ne ke bacci.
To.
Su ake bacci. Kuma dole ka faɗi report abin da abin nan. Kuma dole ka ga dealer ya yi oda mai saboda a saida. Kuma kamfanin ma masu rabawa ɗin ai kamar guda bakwai ne. Kaga dai akwai Mobil, akwai Shell, Mobil, Esso, Texaco, Agip, daga baya ma Agip ta zo. To ka ji duk kamfanin nan duk tallan mai muke yi. To daga nan kuma na yi shekara 2. Na shekara 2 nan sai suka ce to yanzu suna so a mai da ni za a mai da ni Jos.
To.
Wannan zai kamar ɓangaren Adamawa, Mubi da sauransu, Borno duka. Saboda haka sai aka mai da ni Jos. Nan ne office ɗin da ke kula da Bauchi, duk nan area, Plateau da sauransu. So a nan ne, nan kuma dalilin da ya sa saboda akwai kastomomi daban da na Kano. Kastomomin nan wurin miners ne, duk Turawa ne.
Haka.
Saboda haka su zan je in hulɗa da su in duka.
Can ma akwai kasuwa.
Can ma akwai kasuwa. Kasuwar su ta hanyar mining companies ne. Je ka akwai wannan sayan mai yau da gobe na abin nan. Amma dai manya-manyan customers ɗin kamfuna ne na wanda suke haƙo kuza. To nan shekara ta 3.
A Jos.
A Jos. To daga Jos tafiya ta taho sai aka yi promote na retail manager North, duk tashoshin man Shell na arewa ƙarƙashi na suke.
To.
Saboda haka wata sa'a na tuna na je abin nan Shinkafi.
Da Sokoto?
Eh. Wata sa'a sai ka je ni Mokwa.
Niger.
Next sai ka je ni Maiduguri ko Mubi.
Gaba ɗayan arewa ne.
Yes. Duk ƙarƙashi na suke. Haka ne muka ta kekkewaya, aka ta yi, aka ta yi, aka ta yi. Ina retail manager Jos, sai na taso daga Jos na dawo Kaduna.
To.
To nan na yi shekara kamar 3. Sai Turawa suka ce to abin da yake kaga dai ka zanna Kaduna, ka zanna Kano, ka zanna Plateau, Jos. Yanzu so muke ka samu head office experience.
Babban magana.
Za ka koma Lagos. Na ce to. To nan gizo ke saƙa. Ya ce to ai yanzu in dai zan je Lagos sai dai in ina cikin uniform, ni ma soja tare da abokai. Ka ji abin da abu. Sai na ce to. Sai na yi wani lissahi na. Da na yi lissahi sai na yi shekara 8.
Tare da su.
Tare da su. Sai na ce to bari in aje aiki.
To.
Sai na aje.
Saboda ba ka san zuwa Lagos ɗin?
Wallahi, wallahi shine dalili kurum. Na aje, sai na yi walking office ɗin Alhaji Yahaya Gusau, na ce, "Ranka dai, ina son aiki." Sai ya ce, "To, ka zo, muna da wuri." Kaga dai shi Yahaya Gusau ko shi ne chairman. Isma from Kano shi ke general manager. Titi Loye shi ke operations manager, sai next sai ni. Nan na yi shekara guda.
Wani kamfani kenan?
Marketing Board.
To.
Da na yi shekara guda, tun da na shiga tsalle-tsalle, inda na faru na bar su. Sai Arewa Textile suka ce suna son in zo in masu aiki.
To.
Ya ce to, duk wannan shekarun da ne sai da na zo Marketing Board, tun da irin hanyar gwamnati ne, dole in sai mota. Da duk ban da mota.
Ikon Allah. Shekara 8 ɗin.
I. Kuma ban son in faɗi wasu abubuwa saboda they are too personal. Probably za ku iya abin nan. Ban sai wannan mota ba sai da ina da gida huɗu.
Ikon Allah.
Huɗu. Ɗaya Kano, ɗaya Jos. Sannan abokina ya zama kantoma, Magaji Muhammad. Ya ba ni plot.
A Kaduna.
A Kaduna, unguwar Sarki, yanzu haka family ɗina nan suke. Kuma gwamna na Kaduna, Abba Kyari Janar, ya ba ni plot a Kaduna GRA daji. To, abin da na yi lissahi, waɗannan dai na Kano da na Jos, duk through banks da kuma in ka je da na yi abin da ya afku na farko dai, sai aka kawo man telex fan 800. Alhali na yi saving, ina da saving da Barclays Bank fan 1000. Sannan the old man was earning £5 kuma yana catering for his family, my father kenan. Gani na yi saving £1,000. Sai na je wajen wani mutum mai Solid ake ce, na ce ina son ka ban bashi. Ya ce na nawa? Na ce fan 800. Ya ce to ka san ba mu ba da bashi sai da guarantee. Na ce to ai ina da. Na ce a it's alright. Suka riƙe wannan £1,000. Bayan shekara guda da rabi na biya, sai aka mai da ni Jos. 1970-71, 'yan ɓangaren ƙasar nan sun dawo. An shiri, an yi Najeriya ta zama ƙasa ɗaya. Wallahi nan na sayi wani gida fan 500. Yadda ne na farkon, haka ne na biyu. Ko kaji ko? Saboda haka sai na je wajen bank, na ce ku bani bashi, ga savings ɗina na £1,000. Aka bani. Bayan shekara guda na biya, kaga ina da gida biyu, ko an kore ni zan shiga guda, ina da kuɗin gishirin iyali.
Haka.
Ka gane? To shine da aka ɗaga ni na zama retail manager North. Suka ce na samu experience na duka arewa, sai suna so in koma Lagos. Na ce to, na matsala yanzu. Sai ni Abba da Magaji Muhammad ya bani plot. Sai na hiddo wannan £1,000 na, sai na gina gidana na uku.
To.
Ana nan, ana nan, aka ce in je Lagos, na ce ba ni zuwa. Lissafin da na yi shekara 8 ana cire mani wani abu daga albashina. Saboda haka kada lokaci ya yi ban iya gina gidan GRA ba a Kaduna a ƙwace. Har da wannan lissafin sai na ba aiki. Aka bani kuɗin sallama ta na Shell na gidan gidana na huɗu.
To.
Sannan na je, na ce ma na je gidan Alhaji Yahaya Gusau. Na je na yi shekara guda, daga nan na koma Arewa Textile.
Haka. Masaka.
Masaka.
Allah sarki.
Nan ma na fara as sales manager. Tafiya ta tafiya ta tafiya har sai gani na zama executive director in charge of finance nasu.
Na textile.
Da textile ɗin, kuma akwai ma'aikata 4,000 ƙarƙashi.
Saboda haka nan kusan nan shekara ta 11. Sai da ƙarshe na Allah ya sa na zama general manager and executive director. Daga Japanese ɗin sai ni. Haka muka. To tun nan ne ake tsakuro ni in shigo gwamnati. Kuma abin da ina Arewa Textile, sai Usman Jibrin ya zama gwamna, sai ya jawo ni ina commissioner for trade, industry and cooperative a Kaduna State. To a Kaduna State, daga nan trade, industry and cooperative, sai aka kai ni finance.
Commissioner.
Commissioner finance. Shikenan. Ina nan wani abu ya afku. Wallahi abinda ni ne nake na ɗauka muhimmi abu biyu a cikin aiki: in ci abinci mai kyau kuma da siffa wadda zan shiga mutane in hidimata. Na je mun yi meeting, na shaƙo air conditioner, gani ina da asma da sauransu. Sai na ce na zo gida. Kuma wallahi wallahi ina chairman na Tenders Board na Kaduna State. Sai na zo gida, sai mata na ce a kawo mana abinci. Ka kawo. Na buɗa, wallahi na buɗa sai na ga farar shinkafa da mai da gishiri. Wallahi comment ɗin da na yi lokacin su shege aka na ta kawo mu haka. Ban ci abincin ba, sai na koma gan mata wasu wajen Usman Jibrin. Na ce ina son ba aikin nan. Sai ya ce to ai ga kana budget. Saboda haka muka yi settling in yi budget in ta ta in koma Arewa Textile. Bayan wata 3 na yi budget, na announcing budget na Kaduna State, kuma na announcing na bar aikin gwamnati, na koma Arewa Textile.
Ikon Allah.
To ana nan ana nan, sai kaga na yi aiki da Usman Jibrin, Usman Jibrin da Mukhtar Muhammad da Alfa Ibrahim Alfa. Usman Jibrin dai lokacin da na zanna Kano sun ana yaƙi ma ɗin nan da shi, akwai yara da yake so aura. Sannan ni ina da mata ma. So matata za ta yi mana abinci da ni da shi da Nura Imam. Duk Nura Imam yana nan da rai. Sai mu ta cala da 'yan rediyo kamar kurtun abin nan irin dai relaxing. To sai ya zama gwamna.
Allah sarki.
Saboda haka, ah to ai abokan ka nan. Shi kenan ya ce a aiko mani. Na yi shawara aka ce ta. Ana nan ana nan, Usman Jibrin ya tafi, sai aka kawo Muhutar Muhammad. Shi Muhutar ina Barewa, ni ina HSC, Higher School Certificate, shi suna school certificate. In na hito daga ɗaki na haura gadon shi nake haura ya su tashi su yi su shirin makaranta. To shi kuma nan muka yi shekara guda ko biyu, ya zo zai tashi, sai Alfa ya zo daga Adamawa. Da ya zo ya same mu Barewa, ni ina upper six, shi na lower six.
Wai.
Shi kenan muka ci gaba. Kaji. To abin da ya afku, wata katakata ta samu lokacin da aka yi canza doka ta sayan kayan gona. Sai gwamnati shawara ba ta ƙara ba mutane bashi su sayi abin nan saboda ba su biya. Sai gwamnati ta ce to abin da ya fi kowa ya je Da wajen bankin shi ya samu kuɗi ya saya ya saida ma marketing board. Riba shi ya tafi. Duk sai suka ƙi. Kai Mukhtar Muhammad ka zo Funtuwa, sai iyaka ganin ka duk bale abin nan ne, jikkuna ne na auduga. Ba mai saye, sun tafi, sun aje sun tafi. Sai ya zo waje na. Aha, sai ɗauko Iya Ibrahim. Shi ne chairman. Sai aka ce mani, "Honorable Commissioner." Na ce, "Your Excellency." Ya ce, "Ga Iya nan na zo da shi. Ka ba shi half a million ya zai je sai auduga." Na ce, "Yes sir." Sai na tafi. Sai na buɗe abin da ake ce ma flimsy file. Sai na yi directing perm sec ɗin na Malam Abbas Rafindadi. Na ce, "Perm sec, please," ina wadai ma turancin.
Haka.
"Please issue a check of half a million for Funtua local government chairman to buy cotton and evolve method of repayment." Shi ne suka yi. Na ce, "Failure to comply with deduct from the suspension of the local government."
To.
Malam Abbas ya yi duk yadda aka ce. Sai ya rubuto, tun da shi ke account officer. Sai ya rubuta cewa wannan aikin da muka yi, gada ya ba da check. Amma aikin da muka yi ba aikin mu ba ne ba. Akwai organization da ya kamata ta yi wannan, wato marketing board, ba mu ba. Ya wannan kaza, ya yi duk, ya yi aiki sosai na irin civil service. Ba daidai ba ne ba wannan abin da muka yi. Ba daidai duk. Shikenan. Ni kuma boss ɗina ya ga abin da na yi, abin da umarnin da ya bani. Na ce, "Your Excellency, check of half a million issued to Funtua local government to buy cotton. Check of this amount has been issued to Funtua local to buy cotton. This is for information." Haka na ce mai. Sai je karanto da abin da Malam Abbas ya rubuta, ya bai condemn action ɗinmu.
To.
Wai, kankace abin nan sai ga file cike da jan rubutu. Yaya zai dibi abin da muka yi kamar abin nan? Mene ne kaza? Duk ya cika abin nan ya ce, sai ƙarshe sai ya ce zai dealing da shi personally. Sai ce ni ma sai in bar mai aikin shi. Amma bari. Sai na ce, "Excellency, ba niyya ta bace ba mai ta ja in ja da kai abin nan, amma ina so ka fahimci wasu abubuwa. Na ɗaya, kuɗin mutane ba a kashe su yadda ake so. Kuma wannan ofisa da yake yin aikin, ka tuna fa shi ke kula da finances na ministry ɗin nan. Ba a kashe kuɗi na mutane yadda ake so. Kuma wannan ofisa ɗin da ya wannan rubutun ba yana neman wai jalli joga ne tsakaninmu da shi ba, a'a. Shi ne mai hakkin kula da kuɗin ministry. Na uku, ina so kuma ka fahimci wani abu. Umarnin da ka ba da an yi shi cikin hanzari da sauri. Na huɗu, kuma wani maganganun da ya ba wai yana nufin cutarwa ne da ni da kai. But aiki hakkin shi ne ya yi wannan. Na huɗu na ce mai, gwamna, Your Excellency, minute ɗin da ka karanta ba minutes ɗin da aka ce ka karanta ba ne ba. Minutes ne aka yi mani ni. Saboda haka, ka banni da ni, in zan yi wani abu ni zan yi tsakanina da ofisa ɗina, amma ba kai aka yi mawa ba.
Shi soja soja yake aiki.
Eh.
Shi kuma Abbas Rafindadi ya bi tsarin aiki ne.
Kwarai da gaske.
Haka.
To ni kuma ni ne in between. Na ce in mai ce zai mai wani abu sai in bar mai aiki. To amma ai duk magana ta hankali ce.
Kwarai da gaske.
Yana yin aikin shi ne, ba wai yana neman ya cutar ba.
Ko raini ko wani abu.
Ko shi ne in charge. In wani abu ya afku za a ce to kai dan me?
Haka.
Kuma na gaya mai.
Kuma abubuwan da ya faɗi ba dai wai na nufin ya cutar da mu bane. No. Bayan minti 5 sai ga file a maido mani, "Honorable Commissioner, there will be no further action." To, ina ga irin wannan da irin wasu abubuwa tsakanina da shi Mukhtar. Kasan na ce muku na bari na koma da na je na finance, na bari na tafiya ta Arewa Textile.
Haka.
To sai ga zai tashi, Alfa zai zo. Alfa zai zo, shi ne ina to shi ne suka haɗu. Inda duk 'yan barewa ne misali. Ya maido ni. Kai Obasanjo ka yi broadcast cewa za a fara tarbiyyar mulki ta hannun farar hula. Saboda haka za a appoint him deputy chairman na executive council. Saboda haka 12 provinces ne aka zaɓi mutum 12. Saboda haka sai suka ce to abin da ya kai ka maido Abu Gidado yana can Arewa Textile don ka zanna lafiya. Misali. Shikenan. To Malam Abidu shine key officer, secretary, something very close to the governor. Sai suka shirya za mu yi ma Mukhtar send off. Kuma ciki ni ne kwamishina ɗaya da na balle na tafi. Kuma ya kamata tun da ni ɗaya ne in zo ciki.
A yi da kai.
A yi da ni, yi mai send off, lunch za mu yi mai. Aka kira ni na zo. Muka yi lunch, muka yi komi. Shikenan. Ni kuma a nan gidan General Hassan House a nan Kawo.
Kawo.
Kayana suna cikin mota, ina son daga nan in taho Katsina weekend. It was a Saturday.
Allah sarki.
Shikenan. Ina abin nan sai Mukhtar ya ce mani, "Honorable, ina son ka biyo ni office." Na ce yanzu? Ya ce yanzu. Ni kuma ina an so nake in taho gida.
Haka.
Sai na bi shi office. Da muka je office sai ce mana, "Ka ji broadcast na Obasanjo?" Na ce na ji sir. Sai na ɗauka shawara ta shawara yake so, saboda ai ni house captain ɗin shi ne.
To.
Sai na ce mai wallahi wallahi first question ɗin nan, sai na ce to, Your Excellency, cikin commissioners ɗinka wa za ka Ɗauka.
ɗauka?
Sai ya ce mana kai. Na ce ai ni na ba aiki. Sai ce ba komai. Na ce to in ka maido ni sauran commissioners ɗin ya za su ɗauka? Sai ce it doesn't matter. Sai na ce wallahi, sai na ce ka bani kwana 7. Ni kun kwana 7.
Roƙon Allah.
Wallahi. Sai ce to tsaya in gaya ma. Sai man kiri-kiri. Ya ce wallahi ne da Alfa mun ce za mu kawo ka. Obasanjo ce ai kai ne ka bari wata 3 da suka wuce. Suka ce isa ka bar shi, ka bar mu da shi, abokinmu ne. Shi Mukhtar ya ce mana he must be a wonderful guy, bring him back. Haka ya ce mana Obasanjo ya ce. To sai na ce to wannan fait accompli shi kenan, tahowa ta gida. Na shiru nan labari ya aka yi ta kai da kawo, wani ma ɗan uwana ake so ana ta hawan jirgi ana zuwa Lagos da sauransu. Sai ran daren da za a rantsar da ni ban sani ba, sai Alhaji Lawal Kaita ya mani waya. Ka ce honorable, na ce how are you sir? Kaza kaza. Ya ce gobe ta tabbata kai za a rantsar as deputy chairman. Na ce haka Allah ya so.
Allah sarki.
Ka ji yadda aka yi. Saboda haka aka rantsar da ni. Na ana rantsar da ni sai na ce ma Alfa, na ce Excellency, yanzu ka rantsar da ni as deputy chairman of State Executive Council, de facto, literally de facto governor, don su assignment aka ba su military don farar hula ya fara gudanar da mulkin ƙasa.
Haka. Kamar matsayin dai mataimakin gwamna.
Mataimakin gwamna, but with a difference.
To.
Wannan akwai shi gwamnan an ce je aikin soja, Ibrahim Alfa aka ce ka je Air Force Base kai hidima. I was left to manage Kaduna State.
Matsayin gwamna ma dai ke.
Shi yasa ce de facto government. Now yana rantsar da ni, mun hau sama. Sai na ce, "Your Excellency," yanzu ka rantsar da ni, wallahi wallahi kalmomin da na gaya mai zan gama. Na ce idan na aikata wani abu as your deputy aka ce a sha, ko na baka shawara ka aikata wannan aka ce a sha, zan baka aikinka. Na rantse da Allah abin da na fara gaya mai kenan. Ya ce a ba ai na san ba wani abu da abin nan. Shikenan muka ta tafiya. Har muka yi hand over to Balaraba Musa.
1979.
Yes.
Allah
Na dawo gida. Na koma ma Arewa Textile, I think, for a while.
To yallaɓai, ina ga bari mu ja ragamar shirin a nan.
To.
Sai lokaci na gaba insha Allahu. A shiri na gaba na san masu kallon mu za su so su ji bayan miƙa mulki ga farar hula a shekara ta 1979 ina kuma aka sa gaba. Jama'a masu kallon mu, za mu ja ragama wannan shiri sai a shirinmu na gaba in Allah ya so za ku ji inda muka ci gaba da Dattijo Alhaji Abu Gidado. Mun gode.